Da akwai wani bawan Allah, Umar Kafi, ya yi wani bincike da ya tabbatar da cewa ƙasashe na Turawa sun yi bincike a kan wato radiation wanda ake samu a yanzu a zamanance, irin kamar wani barbashi za a kiransa ne, wani abu dai da yake haifar da cututtuka a jikin mutane. A lantarki akwai, yana shiga jikin mutane. A jikin waya irin wadda muke maganganu da isu akwai, a talabijin akwai, wayoyi ɗin nan da suke wucewa, su antena ɗin nan duk akwai radiation, su jirgin sama an shiga duk akwai radiation. Kamar cututtuka ne na zamani wanda suke samun mutane, suke haifar da su cututtukan kansa da makamantansu. To ba abin da ake nema sai yanda za a yi a ƙoƙari a dinga rabuwa da irin waɗannan abin cutar radiation ɗin. To da suka yi bincike, su ba musulmi ba ne, sai suka gano cewa idan ana so a rabu da radiation, wato a dinga tatse shi daga jikin mutum, ana fidda shi ana tatsewa, to sai da exercise, wato motsa jiki sosai, ko ina kuma sai ya motsa. Sannan motsa jikin nan kar a yi shi akan katifa, kar a yi shi akan gado, kar a yi shi akan kujera, sai dai a yi shi a dandagaryar ƙasa, ko a yi shi a gayan ƙasar, ko kuma yi shi akan shimfiɗa take ɗamfare da ƙasa. To sai masu ilimi suka ce to wannan duk inda za ka juya ka juyo, to ba makawa sallar musulmi ita ce ta dace da wannan abu binciken da suka yi, ko sun sani ko ba su sani ba. Sannan sai suka ce sai kuma waɗansu gaɓoɓi na mutum guda kamar bakwai sai sun taɓa ƙasa, ko guda wajen tara sai sun zama da su ake yi. Sai suka ce goshi yana ciki, sannan tafin hannun dama yana ciki, tafin hannun hagu yana ciki, sannan kuma gwiwa ta dama tana ciki, gwiwa ta hagu tana ciki. Nawa kenan? Biyar kenan ko? To sai kuma kafar dama da kafar hagu, kaga bakwai kenan. To saboda haka waɗannan gaɓoɓi bakwai sai sun zama da su ake yi. Sai aka wayi gari kuma cewa su musulmi waɗannan da su ake yin sujada, da su ake yin komai dai na sallah. To sannan sai suka ce kuma duk abin da za ka yi na wannan motsa jikin wanda za ka yi ta yi ɗin a dandagaryar ƙasa, kuma waɗannan gaɓoɓin suna taɓa ƙasa suna tashi, to duk da haka abin ba zai amfani ya zuƙe maka radiation ɗin ba. To sai kuma ka fuskanci ɗakin Ka'aba da yake Maka, cewa ita ce cibiya ta radiation ɗin duniya, ita ce kaɗai take da ƙarfin da yake zuƙe radiation ko daga ina yake. Saboda kana zagoshin ka sai ta zuƙe wannan radiation ɗin. Saboda haka abubuwa ne na hikima da Annabi alaihi zo da su a rufe. Shi ya san abin alisama, sai daga baya a hankali, sanurihimu ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. To wani ka Ubangiji ya shirya subhanahu wataala.